Ni dai na yi taimako amma ya zama musiba. Ya sayi ruwa a wurin matar gidansu, sai hakan ya sa take ƙaunarsa, wanda ta kai ga har ɗakinsa tana shigowa. Amma ya ce wai alhamdulillahi ba abin da aka yi, sai dai abokinsa kan shi ya yi. Don haka menene hukuncinku kuma me ya kamata? Abin da ya kamata shine ka bar gidan, tunda ka riga ka ce musiba ta faru. To in musiba ta faru kan, alladhina idza asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka kawai ka bar gidan shikenan. Idan akwai hanyar da za ka yi kar ku sake haɗuwa da ita ka yi, in kuma babu to ka bar gidan ka koma wani gida, kuma ka yi nesa da wannan abokinka kuma ya tuba, Allah ya yafe gaba ɗaya. Wannan ya ce, malam ka ce ya halatta kafiri ya gina masallaci, ya zan haɗa bayanin da waɗannan ayoyin ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah? Inda ka tsaya ka nutsu lokacin da kake sauraron karatun da ka ji na haɗa maka tun lokacin. Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajid Allah ana magana akan imaratul masjid ne, shine raya masallaci bayan an gina, a shigo a yi ibada, a kula da shi, wannan sai musulmi. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana. Amma wannan muna magana akan ginawa ne. Ku karɓi kyauta ko gudumawa daga wurin wani ba musulmi bai ba ku gudumawa ku gina masallaci, wannan ya halatta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa kin karɓar kyauta a wurin kafiri ba, kuma duk abin da annabi ya karɓa shi yana harkokin addini ne da shi. In annabi ya karɓi kyauta daga wurin Muqawqis ko ya karɓa Muqawqis ko ya karɓa daga wurin Kisra ko ya karɓa sa yake a gidansa a cinye, harkar addini yake yi da shi. Don haka ba a kin yin harkar addini wai don saboda kafiri ne ba da gudumawa. Amma raya masallacin bayan an yi wannan na musulmi ne. Na haɗa maka, Allah ya sa ya haɗu a wurinka. Amin. Ya ce ayan nan da ta ce ma kana lil mushrikina zuwa ƙarshe sun haramta kafiri ya gina masallaci. Wannan dai kamar maimacin irin wancan tambayar ne guda ɗaya. Wannan ya ce ya halatta mutum ya sadu da matarsa a watan Ramadan idan an sha ruwa? Eh, yau ma ka gwada. Uhilla lakum lailatas siyamin rafathu ila nisaikum, saboda Allah ce lailatas siyam. Wannan ya ce na'am, amin. Tambaya ta ita ce, ni ne na ɗauki azumi da rana sai sha'awa ta motsa, amma ba abin da ya faru a lokacin, sai daga baya abin ya lafa, sai daga baya ya zo ya gama zai ya fita, shi ne a azuminsa. Zancen da ya fi rinjaye shine mazi baya karya alola sai maniyi, a baya karya azumi, baya karya azumi sai maniyi. Masaban Imamu Malik shine mazi yana karya azumi, amma masaban da ya fi rinjaye shine maniyi ne yake karya azumi. Saboda hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya da'u shahwatahu, ya da'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, wa shahwatu la yaqdiha al-insanu illa bi inzalil mani, amma inzalul mazi fa innahu la yaqdi shahwatal insan. Don haka hadisin yana nuna cewa sai mani ne yake karya azumi. Irin wannan gara mu ɗafka maka malikiyan. Don haka duk wanda ya yarda daga cikin ku yana cikin azumi zai buga waya da mace, zai yi waye ya ta dube dube a waya har ya sa yi mazi, to ya sake wannan azumi, gobe ba zai ƙara ba. Ya ce me yasa a koyaushe idan malamai suka tashi magana akan yaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sai su rinka fifita Fatima akan sauran? Abin da yasa ake fifita na Fatima akan sauran shine saboda tafi sauran ne. Ai kowa idan an ce a cikin gida, a cikin 'ya'ya, ai wani yafi wani, a cikin mata ma wata tafi wata, a cikin iyayenka ma ai ɗaya yafi ɗaya, ko a cikin annabawa wallahu faddala ba'dan nabiyyina ala ba'd. Saboda haka ya akwai fifiko a cikin ƴaƴan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu kamar na Fatima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akan na Fatima, amma tardaina an takuni sayyidata nisa'il umma? Ya Ce ba za ki yarda ba, bai ishe ki ba a ce in naɗa ki ko Allah ya naɗa ki, ki zama ke ce shugaban matan al'umma ta gaba ɗaya. Da wannan ne Ibnu Hajar ya ce duk malamai ma suna gani na Fatima ta fi kowa a cikin wannan al'umma. Daga ita ne sai aka yi saɓani akan mamanta da ya dukkanta Aisha wace ce ta biyu, amma Fatima ita ce ta ɗaya. Kuna fahimta? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya rasu ya ce mata ke ce sayyidatu nisa'il janna, ke ce first lady a aljanna, duk matan aljanna ke ce number one. Akwai wanda ya fita to? Nana Fatima wasa ce? To amma kuma wannan duka falolin da Allah ya baka, zaka tsaya ba ta samu wannan falalan ba sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa Allah ne ya bata. To sai ka tsaya inda ya faɗa. Duk abin da ya wuce haka kuma wannan wuce gona da iri ne, da wuce babanta a inda ya tsaya. Matsayinta shine tafi kowace mace, amma ta kai babanta? Ba ta kai babanta ba, ballantana ta kai Allah? Ba za ta kai shi ba. Don haka ba za a bata haƙƙin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, balle kuma a bata haƙƙin Allah. Ina fata an fahimta. Wannan shi zai sa sai ka zama Ahlus sunna tatacce na gaske. Kana son Nana Aisha, Nana Fatima, kana fifita ta, amma son ta kuma bai sa kuma ka kina na Aisha ya dukonta ba. In kai haka ka zama dan Shi'a. Kana son ta, kana ginin girmanta, amma girmanta kuma bai sa ka zo yin addu'a ka roƙe ta ko ka yi tawassuli da ita ba. Wannan kuma in kai haka ka zama sufi. Ina fata an fahimta. Don haka sai ka tsaya waya kifa inda amrihi wani haihi. Yace yana tambaya kamar haka: mutane ne suka rabu, mutum ne suka rabu da matarsa, ya mata saki ɗaya. Daga baya mijin ya zo gidan su matar ya ce ya mayar da matarsa, amma ya samu matar ba ta gida, su kuma ba sanar da ita ba har sai bayan wata 4 kafin ta ji labari. Akwai aure ko babu? Dama ba inda auren ya je. Ai duk wanda ya ce ya dawo da matarsa, ko da wasa ya faɗa, matar ta dawo ko ta ji ko bata ji ba, ko ta yarda ko bata yarda ba. Dama igiyar auren a hannunsa yake, alladhi biyadihi uqdatun nikah. Sai tsinka igiyar, sai riƙe guda biyun a hannunsa. Sai Allah ya ce idan ka sake ta fa imsakun bi ma'ruf, ko ka riƙe ta kar ka barta ta tafi ka jona kayanka, au tasrihun bi ihsan, ko ka barta ta tafi. Sai ya dawo da kayansa, sai ya kulla igiyarsa. Ya ba da igiyar a hannun wani ne? Haka matarsa tana nan. Kuna fahimta da kyau? Yawwa, babban kuskure ne a ɗauka cewa wai idan miji ya ce ya saki mace sai lokacin da ta ji labari ne kafin ta saku, ko in ya ce ya dawo da ita sai ta yarda ko ta samu labari kafin ta dawo. A lokacin da ya ce ya dawo da ita, a lokacin ta dawo. Duk zaman da take a can nan tana zaman rashin izini ne. Ta gama yawon ta kawai ta dawo gida a ci gaba da gashi.